Assalamu alaikum masu dakonmu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafinmu na A Dalilin Tuwo, wanda Sakina Yazid ta rubuta muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Yau za mu tashi a kashi na 107. Da yake sun taho da wuri kafin ƙarfe 9:30 suna Kano, sai da suka biya suka taho da Shafa sannan suka isa gidan Yaya Munzali. Suna isa Halima ta riga ta shirya musu abincin safe, don haka nan suka zauna tare da shi suka karya. Sai da suka gama aka kwashe kwanukan, sannan Mubarak ya yi gyaran murya ya ce, "Yaya, dama akan maganar gidanmu ne, muna so a sayar da shi a ba wa kowa rabonsa." Baraka ta miƙe ta bi bayan Halima da wasu kwanukan saboda wannan ba zancen da za ta sa musu baki ba ne. Bai zata zancen nan da za su yi masa kenan ba, don ya zata sun ƙyale masa gidan. Idan banda Shafa da duk ƙarshen wata, ƙarshen shekara sai ta tambaye shi kuɗinta, Mubarak da Rabi duk ya kwana biyu bai ba su ba kuma ba su nema ba. Idan ya ce bari ya ranta ya biya su daga baya ya ji sun yi shiru, shi kenan babu yanda zai yi da su don sun wuce a yi musu wayo, kuma ko babu komai shi ma yana so ya ba su haƙƙinsu ya huta. Ya gyara zama ya yi gyaran murya ya ce, "Haka ma shawara ce mai kyau, tunda daman kwana biyu da ƙyar ake yago kuɗin hayan. Yauwa ni ma shi na gani, idan aka siyar sai a nemi alƙali ya raba kowa a bashi rabonsa. Rabon Umma kuma sai a sake rabawa tunda kaga da ranta baffan ya rasu, ita ma sai a fitar da nata." Shafa ta ce, "Haka ne, Allah ya ji kansu, amin. To akwai dai 'yan baya a ciki kuma duka shagunan jikin gidan ma da 'yan hayan, don haka ka sa lokaci ka kawo mu je wajen wanda yake kula da gidan sai a saka shi a kasuwa a ba wa mutanen notis." To hakan ya yi, zuwa wani satin insha Allahu zan zo, ko kuma ku je da Yaya Shafa kawai yanda aka yi maji. Shafa ta dube shi ta ce, "Hakan ya yi, Juma'a mai zuwa babu aiki sai mu je." To Allah ya nuna mana. Suka ƙarasa hirarrakinsu, daga baya Mubarak ya bar su a nan ya fice shi da Yaya Shafa. Nan Munzali ya bar Halima da Sarabi ya shiga ciki don ya shiryo ya fita. Sai da ya shirya ya koma falon nashi ya kirawo Halima ya ce ta turo masa Rabi. A zaune ta same shi a kan kujerar zaman mutum uku, don haka ta zauna a kujerar zaman mutum ɗaya da ke kusa da ita. Rabi ta dube shi, "Na'am yaya." "Sai yaushe za ki koma?" "Yanzu za mu tafi ai yaya." "Ba gidan Baraka nake nufi ba, yaushe za ki koma naki gidan?" "To ai sai yanda ta yiwu." "Yaya za ki ce haka? Usman ɗin hannan ya zo ranar Talata da shirinsa na wucewa Jigawa wajenki, sai ni na gaya masa kuna Kaduna. Ya kamata ai ki haƙura ki koma, ko ni ma baki ga yanda yake ta bani haƙuri ba. Ni kan ai ba mu haɗu da shi ba." "Ina za ku haɗu baki tsaya ba, kina ta yawo da aure a kanki ba tare da izinin mijinki ba." "To ai yaya shi ya ce na fice masa daga gida, ko kaga kenan duk inda na je idan ba gidansa ba ne ai ban yi laifi ba." "Kin yi laifi mana, kina yawo babu izinin mijinki." Ta kalle shi yayin da mamakinta ya ƙaru. "To yaya, shi ya kore ni ba tare da ya gaya min inda zan je ba, kuma sai na zauna a cikin ƙunci ina jiran abin da zai ce? Ai duk wani abu da zai faɗa ya gama faɗa yaya, sai da ya kafa shaidu a gaban yaransa da matarsa sannan ya ce na fitar masa daga gida. Ko baya so na ai ya yi min kara saboda yaran da yake so idan dai ba su son ba na ƙarya ba ne." Ya jijjiga kai. "Kowa ya san bai yi miki adalci ba, amma ki yi haƙuri. Kin daɗe da sanin zaman aure babu komai a cikinsa sai haƙuri. Don haka ni ma ina baki haƙuri, ki koma ɗakinki. Shi ma idan kin tsaya kin saurare shi zai baki haƙuri da kansa. Damuwar da ya shiga lokacin da na ce masa kina Kaduna, na san ba zai sake yi miki irin wannan ba. Don haka ki dubi Allah ki yi haƙuri." Ta ɗauke kai ta ce, "To yaya." A ranta kuma ta ce ai dai to ba ta karya wuya.
Dan Allah kuma kada ki sake fita ko ina ba tare da saninsa ba. Babu ma inda zan sake zuwa sai dai idan wani abun ne ya taso. Ya kalle ta ya jijjiga kai don ya san wannan amsar tana nufin idan wani abu ya taso za ta fita kenan. Suka yi shiru na ɗan lokaci sannan ya ce, to don Allah ki kira shi ki sanar da shi kin koma Jigawan idan kun isa. Ta ɓata rai ta ɗauke kanta ta ce, ni ba zan kira shi ba, in dai ya kira wani zan gaya masa. Yanayin fuskarta ya nuna masa tabbas tana nufin abin da ta faɗa, don haka ya yi shiru. Bayan wani lokaci ya miƙe ya ce, ni bari na je na fita. To yaya, a dawo lafiya. Allah ya sa, kuma ina daɗa baki haƙuri ko albarkar yaranki ai ya ci ko? Ya sa kai ya fice. Ba su jima ba suka fita ita da Baraka, sai da suka tsaya a kasuwar Kurmi suka siyi kayan turare sannan suka kama hanyar Dutse. Tun ranar Lahadi da daddare Yaya Munzali ya kirawo shi ya sanar da shi Rabi ta koma Dutse, don haka ranar Litinin da safe ya kirawo ta a waya. Bayan ta tabbatar masa tana nan ya kama shiri. Sai da ya gama shiryawa tsaf sannan ya fito falon ya zauna cin abincin safe. Bayan ya gama ya samu Sauda a kicin ya ce, yau ba za ki makaranta ba ne? Eh, ka san mun shiga level 4, lectures ɗin babu yawa, don ma ina da carry overs ne. Project ne ya shigar da mu makaranta. Oh, ok, to ni zan fita. Za mu tafi Dutse, sai na dawo zan tsaya a kasuwar. Ta kalle shi da alamar tambaya kafin ta yi magana ya ce, kin san Rabi tana can. Ta fasa faɗan maganar da za ta faɗa ta ce, Allah sarki, Allah ya kiyaye hanya. Amin. Ya fice ta bi bayansa da kallo sai da ya gama wucewa ta ja tsaki. Gaba ɗaya haushi yake bata, sai ya dinga maganar wata tsohuwar matar shi kamar wanda zai je zancen wajen budurwa. Kalli yanda ya yi wata kwalliya sannan yana yashe baki yana gaya mata Dutse za shi. Wato yanzu su ko kunya ba sa ji kenan. Haka sai zai dinga tafiya har Jigawa zance. Gaskiya ba za ta jura ba. In dai ya ci gaba da wannan gantalin dole ta ɗau mataki. Cikin walwala da nishaɗi suka yi tafiyar yana ta yi wa Lalo hira. Suna zuwa aka yi masu iso, ya shigo ya zauna a falon ƙasa. Mai aikin Baraka ta kawo masa ruwa da lemo ta ajiye ta fice. Ta koma falon cikin gida ta samu Baraka da Rabi ta ce, Hajiya, an kai masa ruwan. Ta wuce kicin. Baraka ta dubi Rabi ta ce, ke fa yake jira. Ta taɓe baki ta ce, to ai sai ki tashi mu je. Ta yi dariya ta ce, ni asuwa, ki dai je daga baya na zo mu gaisa. Ba tare da ta ce komai ba ta miƙe ta nufi falon. Tun da ya jiyo motsi ya zuba a ƙofar ido. Duk da wani ɓarin na zuciyar shi yana gaya masa Baraka ce ta taho. A hankali ta buɗe ƙofar ta shiga da sallama, sai da ya ji kamar an tsayar da bugun zuciyar shi kafin da ƙyar ya samo nutsuwar shi ya amsa mata sallama. Ta zauna a kujerar zaman mutum ɗaya wadda ita ce tafi kusa da ƙofar da ta shiga. Fuskarta kawai yake kallo, ta yi haske kuma ta yi kyau, ji yake kamar ya fi shekara bai ganta ba. Fuskar tata ba ta ɗauke da wata damuwa ko fushi, shi gani ma ya yi kamar murmushi take, don haka shi ma ya fara murmushi. Tasowa ya yi daga inda yake zaune ya dawo kujerar da take kusa da ita ya zauna, ya ɗan zamo gaba yanda zai dinga ganin fuskarta sosai. Yana zama suka haɗa ido sannan ya tabbatar tabbas murmushin take yi, wanda shi ma bai san sanda ya mayar mata da murmushin ba. Rabi kenan. Ta ɗan ɗauke kanta saboda kallon da yake mata yana ƙoƙarin dole sai sun haɗa ido. Ya fara isarta. Ina kwana? Lafiya ƙalau Rabi, ya yara? Ya ƙarin haƙuri kuma? Alhamdulillahi. Ya yi gyaran murya don yadda ya ga yanayinta yanzu yana sa ran abin zai zo da sauƙi, don ya fara ma tunanin yanzu za su tafi. Yanzu Rabi daga magana sai ki ɓace ɓat, mu neme ki mu rasa. To ai gani ko? Haka ne kam, to alhamdulillahi. Suka yi shiru na ɗan lokaci, binta kawai yake yi da kallo saboda yanda kwarjininta ya ƙaru. Jimawa kaɗan ya ce, Rabi. Ta kalle shi ta amsa da um. Na san fushi kike yi da ni kuma na san ni na janyo, to don Allah ki yi haƙuri komai ya wuce. Ki koma gidanki, ni da yaranki duk ke muke jira. Murmushi ta yi irin murmushin da Idan ta yi yake haifar masa da faɗuwar gaba, saboda ya san zancen da za ta faɗa ba zai yi masa daɗi ba. Ta ce, "Gidan ne ai na gaya maka ban siya ba, zai ɗan ɗauki lokaci, amma insha Allahu da na samu na siya zan koma." Cikin yanayi na damuwa ya ba ta amsa, "Rabi, Rabi, yanzu don Allah me za ki yi da gida? Ina nan da raina da lafiyata, ga gidanki can, don Allah ki zo mu tafi."